Jin daɗi, wasu abubuwa na farha, na surur a cikin rayuwa, wasu abubuwa wanda rai tana son su, sai mu ma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana namu yanda za mu yi jin daɗin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ƙaura daga Makka ya zo Madina, ya isko 'yan Madina suna da a shekara sallah guda biyu, kwanuka guda biyu wanda suke sallar su ta jahiliya. Sai annabi ya tambaye su ya ce, menene wannan kuma? Suka ce, ya Rasulallah, kwanuka ne guda biyu a shekara muka zaɓa, a ciki ne muke wasanni a zamanin jahiliya, a ciki ne muke yin jin daɗi, ana hutawa ana wasanni da yawa. Sai annabi ya ce musu, to ku sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya canza muku wasu kwanuka wanda suka yi su alkhairi, ya canza muku wasu kwanuka daga wannan kwanukan na jahiliya naku, an maida muku Idul Adha da Idul Fitr, idi guda biyu. Yace wa salatul idaini. A shari'a ma ai kun ji a nan ƙasa ƙasa ma ana cewa da sallar idi guda biyu. A musulunci idi guda biyu ne, sallah guda biyu ce. Babu wata sallah in ba sallar idi ba ta azumi da sallar idi ta layya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan biyun naku na jahiliya Allah ya canza muku su, ya maida muku su wanda suka yi alkhairi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, idan aka yi watan Ramadan, aka yi ibada wadda take ita ce a cikin 10 ta ƙarshe na watan Ramadan, aka samu Lailatul Qadar, sai mu samu gudunmuwa na Idul Fitr, sallah ta azumi. Hakanan idan aka yi 10 na farko na watan Zulhijja, lokaci zaɓaɓɓe, lokaci mai tsada mai karamci wanda muke cikin shi a yanzu, muna cikin wannan lokaci wanda yake shine wanda ba kowa ya san darajar shi ba sai wanda ya karatu ko ya ji ana faɗi ya ɗauka. Lokaci ne mai daraja, lokaci ne zaɓaɓɓe. A yanzu ƙadago biye da zaka ba da saraka ba daidai take ba kamun wannan watan da yanda da in ka ba da yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan kwana 10 yau muna cikin su, ya ce Allah yana son ibada. Kai, subhanallah, abin da Allah yake so in ka yi shi, duk wata siga ta ibada, duk wata siga ta mu'amala mai kyau a wannan kwana 10 Allah yana so. To sai kai abin da Allah yake so, ya kaga darajarka. Malamai sun yi bayani da yawa wanda suka ce hatta da cikin Ramadan ma bai kai ba, babu hadisin da ya ce ya kai ya wannan. Muna cikin lokaci mai tsada, Allah ya zaɓe mu ya kai mu wannan lokaci, kuma Allah ka karɓi ayyukanmu a wannan lokaci. Idan muka yi wannan kwana 10 an yi ibada jajir, sai Allah subhanahu wata'ala kuma a cikin shi an samu yinin Arfa, wanda Allah babu yini babu lokaci duk shekara wanda Allah ya yi yawaita ɗiyauta wuyayen bayin shi daga shiga wuta kamar ranar Arfa. Babu shi ko cikin Ramadan, babu shi. Hatta wanda ba su je ba Arfa an ce su yi azumi ya kankare musu shekara 2, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don su ɗosano albarkar da ke wancan guri. Saboda haka Allah karɓi ibadanmu. Idan aka yi wannan yini na kwana 10, aka yi ibada tukuru, aka samu lailatul, aka samu yinin Arfa, sai muka samu kuma gudunmuwar Idil Adha, shine sallar layya, sallah babba wadda ake ce ma Idil Adha, Idil Akbar, sallah babba. A cikinsu ana abubuwa da yawa wanda yake na sunna, wasu abubuwa kuma mutane sun kirkiro ma kansu bid'a ne baya da tushe a musulunci. Duk wanda yayi na sunna zai samu ladan shi linkin balinkin, wanda yayi na bid'a kuma Allah ya maida mai kayan shi baya da ladan komi. Ɗan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da ake so ranar Idi kai da safe, tun daga hutowarka daga gida har zawwa komowarka gida, na farko at-takbir, kabbara. A yawaita kabbara, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yawaita kabbara, kana tahiya kana yi, ko da baka cilla ba kana yi, kana tahiya kana takabbara, kana takabbara. Kabbarorin nan kuma kala kala ne. An samu ruwaya cewa zaka iya musallata ko musanniya takabbara ta guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ka matsa da yin wannan kabbarai, saboda hadisi ne daga Ibn Mas'ud ya tabbatar da wannan.
Amma a jimulce gaba ɗaya babu wata siga wadda aka ce sai ita za a yi, saboda Allah subhanahu wataala ta yayi walitukabbirullaha ala ma hadakum, don ku yawaita kabbara Allah, girmama takabir na Allah akan abin da ya shirye ku da shi. Abu na biyu, wanka, wankan idi. Ku sani kuma wanka idan ka yi shi sai ka yi alwala za ka yi sallah. Wankan idi ne, alwala farilla ce, shi kuma wankan sunna ne, bai isa ba ya ɗauke ƙarfin alwala. Ko da yaushe muna faɗi cewa wankaye guda huɗu kaɗai idan ka yi su da sifa wadda take ingatatta, babbar sifatul kamal ɗin, da niyyar su ɗauke maka alwala, su kaɗai ne idan baka karya ba alwala daga ban ɗaki in ka huto zaka iya yin sallah. Amma koma bayan su duk wankan da ka yi sai ka yi alwala, don ba su kai ba ƙarfin alwala, saboda ita alwala farilla ce. Wankayen nan guda huɗu su ne jahanaku, ja wankan janaba, ha wankan haila, na wankan nifas biki, ka wankan kafiri in ya musulunta. In ka yi su suma kun san wanka sifa biyu gare, da kwai sifatul ja'iz da kwai sifatul kamal. Sifatul kamal ita ce jaka da alwallaka, cikakken sifa. Akwai sifatul ja'iz wanda malamai suka ce ko da ƙasar ruwa ka shiga ka kwara da niyyar wankan janaba yayi, an ɗauke ma janaba amma da niyyar, to wannan batta da lada kamar sifatul kamal. Wannan hudun idan ka yi su da sifatul kamal, cikakken sifa, da niyyar su ɗauke ma alwala, su kaɗai suke iya ɗauke ma alwala in baka karya ba alwallar kamun ka sa kayanka. Yaya kake karya alwala kamun ka sa kayanka? Shine namiji in ya damci gaban shi, in ya shahi gaban shi, ya shahi alƙalamin shi, alwallar ta karye, in ya huto sai ya sake alwala. Amma mace ta akai inil atafat, sai in ta sa yatsa a cikin gabanta kamun ta huto, ita ma alwallar ta kare. Wannan wanka lokacin da ake yin shi sunna ne, an yi so a yi shi bayan alfijir ya keto, bayan kayi sallar asuba zaka yi wankan sallar idi. Duk wankan da ba wannan hudun ba, wankan da ba wankan idi, wankan juma'a, wankan shiga Makka, wankan umara, wankan haji, wankan duk wankayen wannan da za a yi, ba su isa ba su ɗauke ma alwala, sai ka sake alwala, dan alwala ta hi ƙarin su, ita farilla ce. Idan kuma mutum ya yi shi bayan ya yi kamun ya yi sallar asuba, aka ce ajiza'a ya isan mai, babu komai, ba sai ya sake ba, saboda ya ga kamar gurin da yake akwai cunkoso, sai ya yi wankan shi kamun sallar asuba, wankan idin, wannan ma babu komi, ba sai ya sake ba. ‘Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitowa ranar idi, yana fitowa ya ce a zayyana kaya, a sa kaya masu kyau. In kana da sabbin kaya ka huto da kaya ka sa su, ba alfahari ba ne ba. Allah yana so ya ga athara ni'imatihi ala abdi, ni'imar da ya maka a kanka. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith, ni'imar da Allah ya maka ka gwada ta, ba gwadawa na girman kai da alfahari da kwaboro da jiji da kai, a'a, ka gwada ta, ka sa abu mai kyau. Allah ya baka kuɗi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, kuma ka taimaka. Ba Allah ya baka kuɗi ba, abincin da zaka ci a gurin gidan wani talakan talaka ma ba a ci shi ba, ka makale ma iyalinka, baka wasa'a musu a cikin arziki, baka musu kaza, baka musu kaza, sai ka ce kai ne ya sha lukudi. Wannan haramun ne, Allah baya son wannan. Ka sa kaya mai kyau in kana da sabbi, ko kuma ka wanke kayanka domin ka huto ka sa turare, ka huto kana kabbara har zuwa masallaci. Haka wannan hutawa da zaka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya biyo hanya guda ya zo masallacin idi, idan zai koma bayyabin wannan hanyar sai ya bi ta wata hanya. Kun san hikima a cikin wannan? Saboda a yawaita sallama, duk wanda aka gani a gaida shi, ana jin daɗi, da yara da maza da mata. Kai, Ummu Atiya ta ce hatta da mata masu al'ada Annabi ya umarce mu mu fito da su gaba ɗaya. In suka so su koma share guda suna kabbara yanda kowa yake yi, in liman yana addu'a suna amin amin yanda kowa suke yi, amma ba za su yi ba sallah, ba za su shiga ba cikin masallaci. So ake ka nuna farin cikinka na addini, sallah ce ta musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma abu na gaba, iya hutawa a kafa ya tayi sallar idi, ya dawo a kafa a tayi sallar idi. Duk wanda ya ga zai iya wannan, ya tabbakar da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ya huto a ƙafa, ya koma a ƙafa. Amma yanzu wurin ya yi nisa ga wasu, kuma kamun su zo ma wataƙila ba za su samu sallah ba. Wataƙila lokacin da aka ce za a yi sallah ba su samu ba wannan sallah. Ita sallar idi sunna ce mu'akkada a wata mazhaba, wata mazhaba kuma sun tahi akan cewa ma fardul kifaya ce. Wata sunna, wata mazhaba kuma sun tahi a cewa wanda bai yi ta ba yayi babban sako ga Allah subhanahu wataala. Abu na gaba, a matse kada a dinga israfi. Menene israfi? Almubazziranci. Almubazziranci gurin tuhuwa, almubazziranci gurin abincin da za a ci, almubazziranci gurin komi da komi. Saboda Allah ya ce duk masu almubazziranci ƴan uwan shaiɗan ne, shi kuma shaiɗan mai kafirce ma ubangijin shi ne subhanahu wataala. Ka kiyaye almubazziranci. Raka'a biyu ce za a zo a yi, raka'a biyu babu kiran sallah, babu tada iqama, babu nafila, babu nafila kamun sallar idi, babu nafila bayan sallar idi. Kawai in ka zo a musalla zaka nemi wuri ka zamna, ka shiga yin kabbara, kana kabbara, kana kabbara, liman yana zawa, sallah za a fara da fari. Idan an fara sallah kuma sai a tashi a yi huɗuba daga baya. Ba kamar sallar juma'a ba wadda sai an yi huɗubai an idasa tukwana za a yi sallai. Kenan a lura da kyau, abubuwa ne haka suke tahiya tare da karantarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu abubuwa da mutane suka kirkiro a cikin wannan yanayi na sallah, kamar ihya'u lailatul eid bi ibada. Wasu zaka ga wai suna kwana suna ibada a daren sallah, ko sallah su ta yi ko azkar, wai gobe sallah su kwana suna ibada. Wannan ba a shar'anta shi ba a musulunci. Babu inda aka ce a kwana ana ibada a daren sallah. Kuma kakka ɗauki na ɗan gargajiya ko na jahilai da ake cewa babban dare ba lada ba zunubi. Wallahi akwai lada akwai zunubi. Babu daren da babu lada babu zunubi. Akwai lada akwai zunubi. In kai mugun abu za a zuba ma zunubinka. Saboda haka ka kiyaye, ka kwanta da wuri, ka tashi da wuri don ka samu sallar idi, ka harraka iyalinka, ku tahi tare, ku zo tare, don ku motsa, sha'ira ce ta musulunci. Sannan abu na biyu, istima'u lil alatil lahau, yawan jin kiɗi, kiɗa kawai, ganga, a sa ka ga samari gungu gungu, babu ganga ba abin da suke yi, wai yau sallah, wai ta haka ne muke gode ma Allah. Subhanallah, Allah ya raya ka, Allah ya baka abin da ka ci, abin da ka sha, ya baka lafiyar kalau, kuma wai kiɗi da ganga da abin da duk Allah baya so, wai ran idin, wai wannan ne zaka yi ka gode mai. Wannan hankali ma kubutacce bai ɗaukan wannan ra'ayi. Hankali kubutacce bai ɗaukar ra'ayin cewa ka gode ma Allah daga wannan sifai. Bancin wannan mun yi bayani akan israf, saɓani da na almubazzaranci. Sai ikhtilatin nisa, shuɗuwa maza da mata haramun ne, ko kuma abin da wasu samari suke a huta garake, maza da 'yan mata da samari, haramun ne, duka a nesance shi. Godiya ga Allah kake ko saba ma Allah subhanahu wata'ala kake? Saboda haka 'yan uwa, kuma kakka ɗauki ranar idi, don wasu idan ba su da aikin da za su yi, za su je su kwanta su yi ta barci. Sallan ma ta farilla da kyal zaka ga sun taso sun yi barci suke, wai su idi ne, wai rahoto ne. Wannan kuma ba daidai ba ne. Abinda ake so ziyara, ka ziyarci duk wani malami, ka ziyarci duk wani aboki, ka ziyarci duka ƴan uwanka, ka ziyarci aƙaribuka, ka ziyarce su, ka kai musu ziyara. Baka san iya ladan da kake samu ba a dangane da wannan ziyarai. Tattakawa da kai, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya taso daga wani gari zai je ga wani abokin shi, ba ya da wani alaka ta jini tsakaninsu, kawai abokin shi ne ya je, ba lokacin telefon ba ne balle ka buga ka ji lahiyar shi. Sai Allah ya aiko mai mala'ika, ya tambaye shi, ina zaka? Gari kaza. Me zaka yi? Ganin wani aboki na, kwana biyu ban gan shi ba, ziyara ce zan kai mishi. Yace kana da wani abu da zai baka ne kake so? Yace la. Wani abu zaka kai mai? Yace la. Duka ba wannan ba ne. Ai abin da yake hana mu zumunci a yanzu, kwadai da girman kai da nuna cewa shi bai isa ba, mi zan je ya bani, ko kuma ga wannan talakawan sun dame ni suna zawa. Dukkan wannan abun ka kauda share guda. Zumunci tana nan tsakanin sama da ƙasa, kullum tana addu'a.
Tana Allahumma salman wa salani waqta Allahumma man qata'ani. Ya Allah, ka sadar da wanda ya sada ni ga abin da yake so. Ya Allah, ka yanke ma wanda ya yanke ni abin da yake so. Yau sharbanka yanzu da ka ziyarci ƴan uwan babanka, yau sharbanka da ka ziyarci ƴan uwan uwarka, ka kai ziyara takanas kawai ka ga lahiyarsu, ka tashi ka tahiyarka. Haka ake so. Wannan wanda Allah ya aiko mai mala'ika da ya mai tambayoyin wannan ya ba da amsa, sai Allah sai ya ce mai, Allah ya aiko ni ya ce in gaya ma dalilin wannan ziyarar da zaka kai ma ɗan uwanka, Allah ya gafarta ma, kai ɗan aljanna ne. Me yafi wannan ya jama'a? Wannan kenan. Saboda haka a dage da sada zumunci, a dage da sada zumunci, kaka ka aka baka kwaɗan kayan mutum, kuma ha'ilau kai in kana da, kada ka kuskura ka sa a ranka cewa wannan talakawan sun dame ka. Wannan aikin shedan ne yake sawa don mu yanke zumuncin wannan ne. Wannan shine a gulguje, a taƙaice abubuwan da suke gaban mu ran Idi. Kuma insha Allah bayan sallah za a faɗi a wani lokaci ne liman zai fara sallah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai tsada. A matsa ya ibadillah, a matsa da istighfari, a matsa da hailala, a matsa da kabbara, a matsa da tasbihi, a matsa da bautar Allah a wannan kwanukan guda 10. Yinin su bakinka ya zamanto danye akan zikirullah. Duk wani wanda ba ku shiri da shi ku shirya. Allah yana son wannan. Kai, ka dubi wannan gurin magana wannan, Allah yana so kuma sai kai wani irin lada gare ka. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacinta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah muna roƙonka ka sabko mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Allah ka kiyaye ƙasar mu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah wanda ba su da lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya. Masu neman jari da masu neman aure Allah ka taimaka musu. Masu taimaka ma addininka ya Allah ka lullumka musu dukiyarsu bi rahmatika ya wahidal qahhar. Wa alamu ayyuhal ahibba anna Allah.